Zai ji kai wannan, kai wani irin mutum ne wannan, na daban ne. To wannan yana da muhimmanci a zuciyar 'ya mace, balle wadda ta mallaki hankalin kanta, ta san cewa akwai dalili. Don haka ka yi ƙoƙarin iya wa'innan abubuwan, ka kasance ka ɗauke su sun zama kamar halayyar ɗabi'unka, za ka ga yadda za ka yi nasara wajen samun soyayyar wadda ta girme ka. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta Hula da Kallabi. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, ku danna mana wannan alama ta subscribe, ku danna like, ku yi sharing. Yadda za ka iya yin mu'amala ko kuma ka iya yin soyayya da wadda ta girme ka cikin kwanciyar hankali da girmama juna. Saboda a rayuwa akwai mutane da dama da suke da irin wannan ƙarfin halin, ko kuma mutum za ka ga ka ga mace kana son ta amma kuma ta girme ka ba shekarun ku ɗaya ba, kuma kana jin tsoron yaya za a yi ka tinkare ta, ko kuma ya za a yi ta ma karɓe ka, ko ya za a yi ta ma kula ka har ta yi soyayya da kai, ganin cewa kai kana ƙasa da ita. Akwai mata da yawa wanda suke ganin su sun girmi yin hakan, ba yadda za a yi ki je ki soyayya da ƙanin bayanki ko wani abu makamancin haka. To ba haka ba ne ba, ya danganta da kai yadda ka ɗauki kanka, ko kuma yadda ka iya a sarrafa halinka, ko kuma yadda ka mai da kanka, shi yake mai da kai babba, ba wai shekaru ba. Akwai wasu da zaka ga Allah ya musu ƙananan shekaru, zaka ga mutum matashi ne, amma in yi maka wani abun zaka ce ɗan babban mutum ne, yana da shekaru masu yawa, ɗan shekara 20 sai ya maka wani hali wanda zaka ce kai wannan ya kai shekara 40, ko hali ne irin na dattijai na manya. To akwai mutane da irin wannan halayya. Don haka kada ka ji komai, idan ma baka iya ba za mu saka a hanya domin ka ɗabi'untu da irin wannan halayya, ka koya wa kanka irin waɗannan abubuwa. Idan ka koya kanka za su zauna a jikinka, kuma duk girman mace za ka iya aurenta. Kuma su mata babu abin da suke so irin waɗannan halayya. Idan ka kasance kana da irin wannan halayya, to ina tabbatar maka da cewa mace ko ita ta yankewa ƙasa cibiya saboda tsufa, za ta yi soyayya da kai kuma za ta iya aurenka. Mata suna son namiji nutsatse. Don haka ka kasance ka ɗabi'untu da hali na nutsuwa, kada a same ka da halayya irin ta rashin kamun kai. Ya kasance duk wasu abubuwa da za a ga mutane wanda ba su san me suke yi ba, ko kuma ga su da a shekaru amma suna halayya ta rashin nutsuwa, ballagazanci da rashin kamun kai, a ganka a can a ganka a nan, ana ko hayaniya da kai, musu akan abu kalilan ba na karuwa ba na komai ba, kaga ana musun banza da kai, ba abin da ya shafi harkar addini ba, kana ciki ana musu da kai, ana ɗaga murya, ko da yaushe za a ganka irin wannan hali. Mata suna da wannan lurar. Kar ka kasance a cikin irin wannan. Kuma kar ka kasance mai yawan surutu a ko da yaushe, duk inda ka je ka zauna cu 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 kana maganganu, abubuwan ba kai ba kan gado. Irin waɗannan halayya ta yawan surutu suna jawo mutum zubewar mutunci. Kada a ma shaida akan haka, a ce wane ka ai wane akwai surutu, ko an zo wucewa a jiyo muryar ka ake ji. Duk irin wannan wato ba hali ba ne wanda zai sa mace wadda ta girme ka ta iya karɓar soyayyarka. Idan ka kasance kana da kamun baka da yawan surutu, mata suna da lura, to ka samu lasisi a cikin irin wannan, ka ci wannan jarabawa, za ka iya kasancewa ka samu nasara a kanta. Idan kana son mace, ka nuna mata kana da ƙarfin hali, kada ka kasance mai tsoro tunkararta, kada ka kasance da wannan hali, ka zama mai ƙarfin hali, mai ƙwarin gwiwa, ka tanadi kalaman da za ka gaya mata idan ka tunkare ta, ka nuna mata kai kana da ƙarfin hali, wato idonka zai iya tsayawa da ita har ya faɗa mata wata magana. Ba wai ka gaya mata kana son ta nan take ba, a'a, ya kasance zaka iya tunkararta da wasu maganganu da za su ɗan faranta mata rai, ko kuma na girmamawa. Kai ko gaisuwa ce wannan zaka iya tunkararta kai mata gaisuwa ta musamman wanda zaka aika sako a zuciyarta ta ci cewa to wannan bawan Allah, wannan gaisuwa haka wace iri ce. Ta ka sa mata tunani a zuciyarta, tafi tana tunanin wannan fa gaisuwar ba daidai take da wadda aka saba yi ba. To irin wannan kamar wani ɗan aike ne kake aikawa, ka nuna baka da tsoro, ka nuna halin ƙarfin gwiwa a tattare da kai. To wannan mata suna la'akari da wannan. Ka sa mata wannan tunanin, za ta yi ta tunanin wannan abun, kuma za ta sa ido a kanka daga wasu sauran abubuwa. Mata suna son sirri, ba wai sai babban mace ba, kowace ƴa mace tana son sirri. Idan ya kasance mace ta girme ka, kana son kuma mu'amala da ita, to ya kamata ka zama mai sirri. In kana da sirrin ma sai ka ƙara, ya kasance ka kawwame duk wani abu da zai fito daga bakinka, kar a ji wani abu na abin da ya shafi sirrin wani. Domin babu abu mafi ɓacin rai kai magana da mutum gobe ka ji maganar a wani waje. Babu wanda yake son wannan. To mata suna son sirri, ka kasance mai sirri. Dan kana mu'amala da ita ko kuma kuna gaisawa ka zo kana gaya mutane, to mata ba sa son haka, balle kuma wadda ta girme ka. Don haka in kana so mutuncinka ya ƙaru a yadda da kai, to ka zama mai sirri. Idan ka iya magana, ina magana ga ɗa namiji ba ko sai wadda ta girme ka ba, kowace iri ce. Kusan kashi 50 ne daga cikin 100 na damar samun wato soyayyar ƴa mace. Idan ka iya magana, mace ko yarinya ce ƙarama tana son Wanda ya iya magana. In ka iya magana, to za ka yi saurin yaƙar zuciyar mace ka samu soyayyarta. Balle kuma wanda ya mallaki hankalin kansa, wanda yake da shekaru, to babu abin da zai faranta masa irin magana. In ka iya magana, ka san me zai fito daga bakinka, to za ka samu wato fada a zuciyar mutum. Don haka ka iya magana. In ka iya magana, duk girman mace in ka tinkare ta, ka gaya mata magana ta faranta mata rai, ko ta tafi tana nazarin maganar, ta ji cewa eh lalle wannan ya san me yake yi, to ba za ta kalli shekarunka ba. Kawai za ta dinga ganin ka ne a babban mutum. Don haka samun soyayya ta ba wahala ba ne zai maka. Sai kuma wani abun kulawa shi ma, ya kasance kana da wato a tausayawa da kuma kulawa. Mace tana son kulawa. Idan mace ta ga kana kula da ita, kana kula da lamarinta, kana bibiyar ta, yaya take, yaya kike, ya wasu abubuwa, ta ji cewa eh lalle ka damu da ita, to wannan abun zai ja hankalinta zuwa gare ka, zai sa ta fara jin cewa kai wannan na daban ne. Sannan kuma ya kasance kana da wato tausayawa. Tausayawa shine a koda yaushe kaga wani ɗan abu tare da ita, zaka zo ka ji yaya me ke faruwa. In wani nata ne, ka ji yaya, ka jajanta, in na jajantawa ne, in na taya murna ne, ka taya murna. Ka nuna cewa abin da ya dame ta ya dame ka. Mace tana son irin wannan. Don haka in kana wa mace wadda ta girme ka irin wannan, to ba ƙaramin shiga zuciyarta za ka ya kasance ka iya kambamawa, wato ka iya koɗawa mace. Mace tana son a yaba mata, tana son a ce ta kai wani mataki. Wato yabawa shine ko yaya kaga ta yi wani abu, ka ce kai abun yayi, ka ziga ta, ka kuma nuna abun kana son hakan, kuma kowa ma yana son hakan. Ka koɗa ta kai mace ko kwalliya ta yi, in dai za ka yaba mata kwalliyan nan, za ta ji farin ciki a zuciyarta. Ko yaya abu yake, idan ka nuna ka kamba mata, za ta ji cewa kai wannan masoyina ne, yana ƙaunata. To mace tana la'akari da irin wannan. Don haka wannan ma wani point ne da zai baka wato a gurbi a zuciyar mace. Idan har kana son mace wadda ta girme ka ta karɓi soyayyarka, shine ka nuna mata kana da capability ko kuma zaka iya jagoranci da wakilci. Jagoranci shine a ko menene ya taso ka wuce gaba, ka nuna mata za ka yi, ko kuma ta bar shi za ka yi mata. In wani abu ne ka gani a wurinta, wato a kaya ta ɗauko ko wani abu, ka karɓa. In wani abu take so za a siya mata ko za ta aike, ka karɓa ka je ka yi. In wani abu ne ma za ta yi wani, ka raka ta. Duk irin wa'annan abubuwan, duk wani abu da kasancewa za ta ɗan sha wahala, ka yi maza ka karɓe ka yi shi. Duk irin wannan abubuwan nuna iya jagoranci ne da kuma a wakilci. Idan wani saƙo ne take da shi ko wani abu, duk nisan guri kar ka ji abu nan, ka je ka same ta, ka karɓa, ka je ka yi mata. Duka in ma wani abu kaga an yi nata ne wanda kasancewa idan kai zai zo kunnanta ko kuma za a ce wane ne, in maza ka yi shi. Wannan zai ja ma wani credit. Ka zama kana da wato zuciya iya ɗaukan nauyi. Ɗaukan nauyi shine ka nuna mata cewa kai fa namiji ne, duk in kar ta ga shekarunka za ka iya ɗaukan nauyinta. Ko wani abu ne haka kai sha'awarsa ka gani, ko mun kankanta su siyo ka mata, ka ce gashi kawai ka mata kyauta ne, ba tare da ta nema ba. Ko yaya take, shi alheri ba shi kaɗan. Duk yadda kai mutum alheri, ko da gutsurin goro ne, zaka shiga zuciyarsa, zai ji kai wannan, kai wani irin mutum ne wannan, na daban ne. To wannan yana da muhimmanci a zuciyar ƴa mace, balle wadda ta mallaki hankalin kanta, ta san cewa akwai dalili. Don haka ka yi ƙoƙarin iya wa'innan abubuwan, ka kasance ka ɗauke su sun zama kamar halayyar ɗabi'unka, za ka ga yadda za ka yi nasara wajen samun soyayyar wadda ta girme ka. Sai abu na ƙarshe, shi ma abun dubawa ne, wato ya kasance kana da halin girmamawa. Duk mutumin da ya girme ka ko da kwana ɗaya ne, ka nuna ya girme ka, ka girmama shi a mu'amalar ku. Don haka kasantuwar dan tana mace kuma kai kana namiji, to ka girmama shekarunta, ta girme ka. Mace tana son girmamawa, musamman yadda take ganin cewa kai ƙani ne a bayan ƙanin bayanta ne. Ka girmama ta, ka dinga nuna cewa a ita abu girmamawa ce, tana da wata kima, tana da daraja. Don haka ka zama mai irin wannan, za ta ji daɗi a zuciyarta. Sannan kuma ya kasance ka dinga nuna mata cewa ita fa wato tana da wasu baiwa wadda ba kowace ƴa mace ce take da ita ba. Ƴa mace idan ta lura kana mata irin waɗannan abubuwan, to haƙiƙanin gaskiya za ka samu zuciyarta 100%, balle wadda ta mallaki hankalin kanta. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, da fatan za a tara a gaba domin samun makamancin irin wannan bidiyon. Muna godiya.